Assalamu alaikum. Za mu yi bayani akan wata tambaya da aka bamu. A tambayar an ce mu yi bayani akan rabe-raben ion. Wato kenan mu yi bayani akan positively charged ion da negatively charged ion. To, kamar yadda muka sani, idan aka ce positively charged ion, ana nufin mai plus kenan. Shi kuma negatively charged ion ana nufin mai negative. Me hakan yake nufi? Idan aka ce positively charged, yana nufin ya ba da electron ko electrons. Idan ya ba da electron ko electron, shine yake zama mai positive charge. Idan kuma ya karɓi electron ko electrons, shine yake zama mai negative charge. Misali, idan muka ɗau neutral atom na sodium, Na, kun ga idan ya zama ion, ya zama Na plus, kun ga ya ba da electron guda ɗaya. Idan da atomic number muna da 11, number na electrons muna da 11 a neutral atom. Da ya zama Na plus, ion kenan, to ya ba da electron guda ɗaya. Kun ga number na electrons daga 11 zai dawo 10. Kun ga kenan ya ba da electron. Idan misali Mg2 plus, idan ya ba da electrons nan guda biyu, kun ga number na electrons da muna da 12 a neutral atom na magnesium, Mg. To, idan ya ba da wannan electrons guda biyu, kun ga daga 12 zai zama muna da minus 2, kun ga ya zama guda 10. To, haka shi ma a negative charge ion, yana zama negative idan ya karɓi electron. Misali, idan muka ɗau Cl, neutral atom na da number na electrons guda 17. Idan ya karɓi guda ɗaya, ya zama Cl minus, negative kenan. Kun ga zai zama yana da plus 1 electron. Kun ga 17 plus 1, kun ga ya zama na 18 number na electrons a chlorine ion. To, a taƙaice dai, idan aka ce plus, ana nufin positive charge, ana nufin ya ba da electron ko electrons. Idan aka ce negative charge ion, ana nufin ya karɓi electron ko electrons. Mun gode. Kar ku manta ku yi subscribe na YouTube channel namu domin samun wasu amsar na tambayoyin da muke amsawa. Mun gode.